الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu, sharhin Ashmawi, shafi na 154 ne ko? Wa amma fada'iluhu, muna za mu shiga mustahabban alwala. Malam ya ce wa amma fada'iluhu, amma mustahabban alwala, fa sab'atun, guda bakwai ne. At-tasmiyatu, ambatan bismillah, wal mawdu'u dahiru, da kuma bigire tsatsarka, wa qillatul ma'i bila haddin, da karanta ruwa ba tare da iyaka ba, wa wudu'ul ina'i ala yamini, da kuma ajiye ƙwarya a dama, in kana maftuhan, in ya zamanto a buɗe take, wal ghaslatu saniyatu, da wanki na biyu, was salisatu, da wanki na uku, iza aw aba bil ula, idan dai na farkon nan ya game baki ɗaya a wajen wankewa, wal bada'u bi muqaddamir ra's, da farawa da magabacin kai a wajen shafar kai, wasiwaku, da kuma aswaki. Wallahu alam, Allah ne masani. To wayannan su ne mustahabbai na alwala. To wa amma fada'iluhu, fada'il, an ce fada'il, can karatun mu na baya mun yi magana akan sunna ko? Shine abin da bai zo a cikin nassi na Alqur'ani ba, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da shi, kuma da ya aiwatar da shi ya bayyana shi a cikin mutane. An gane? Kuma har muka kawo rabuwar sunna din, akwai wasu malamai daga cikin malaman Malikiya da suke kiransa sunnatun wajiba ko? Idan suna ta zamanto mai ƙarfi ce, kamar yadda muka kawo misalai daga cikin Risala ko? Ya faɗa a cikin idi karama da babba, ya faɗa a cikin salatul kusufi, ya faɗa a cikin wato layya, cewa sunnatun wajibatun, sunna ce mai ƙarfi. An fahimta? Yawa, in ka ya faɗa haka to sunna ce, amma kuma ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske, kamar wutiri, shi ma haka ya faɗa haka, sunnatun wajibatun a kansa. To yanzu sai mu dawo kan mustahabi. Shi mustahabi shi kuma bai kai sunna ba. An gane? To shi sa aka ce alfadilatu hiya nadhirul mandubi, ita kinin mandubi ne, da mandubi da fadila da abu ɗaya ne. Yawa, mustahabi ne, an so a yi. Wa huwa alladhi yuhmadu fa'iluhu wa la yuzammu tariku, shine abin da za a gode wa wanda ya aiwatar, wanda ya wannan aikin za a gode masa, amma wanda ya bari ba zargi, tunda dama ba dole ba ne ba. Au wannan shine ta'arifin da Ibn Arabi al-Maliki yayi. Ko kuma ka ce a huwa ma fi fi'lihi thawabun wa lam yakun fi tarkihi iqabun. Idan kai akwai lada, kaga shine ma yuhmadu fa'iluhu kenan. An gane? Wa lam yakun fi tarkihi iqabun, amma idan mutum bai ba babu zunubi. Kaga idan wajibi ne ba, in bai ba ai akwai zunubi ko? To saboda wannan shi ake kiransa mandubi. Qala Sheikh Abdullahi al-Alawi, Sheikh Abdullahi al-Alawi ya faɗa cikin Amaraqi Su'ud ko? Maraqi Su'ud ya ce fadilatun wa nadbu lazistuhib tara da fat summa tadawu tuhib. Yace fadilatun, in ka ce fadila ma'ana mustahabi, wa nadbu da mandubi, allazi stuhibba shine abin da aka so a yi, ma'ana in kai ka samu lada, amma in ba kai ba babu zargi, kai asara ne kawai. Ina misalin sa yanzu zai bani misalin sa a cikin mazhabin mutum Malikiya. Alqunuti yayi kyau mala abba. Alqunuti, an gane? Ko da ke shi alqunuti fa a cikin mazhaban ma akwai kai kawo, wasu malaman sun ce sunna ne, amma mashahurin zance mustahabi ne. Shi yasa ma aka ce idan mutum ya bar shi babu sujjada kabali, saboda ni dan ya manta shi ba matsala ciki. An gane? Amma ai ba sujjada ba adi ko? Yau ba sujjada kabali ba adi, saboda mi? Saboda ba sunna bace. Su ko dama su sunnar da ake yi masa kabali ko ba adi mun faɗi su a can baya ko? Su ne shi na ni sina ni kaza jimani ta ani udda sunan samani. To wannan ku baya ciki alqunut. Shi alqunutu wasu malaman sun ce sunna ne, an gane ko? Kaɗan daga cikin malamai na Malikiya, amma wasu daga ciki sun ce wanda yake mashhurin zance mustahabbi ne. Amma fa idan ka bar shi ka bar lada mai yawa. Yawwa, ba irin kamar yadda yan Izala suke faɗa yau, ai wato bid'a ne. Ya zai zama bid'a? Anya ko mutanen nan kuna karatu wanda zai kalli alƙunutu ce masa bid'a? Hadisi gashi a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1001, 1002, 1003, 1004 a jere. Hadisin alƙunutu ne duka.
Ba wai a cikin Jawahirul Ma'ani ba, cikin Sahihul Bukhari. An gane ko? Kuma a cikin Sahihul Bukharin hadisin Anas dan Malik. Aka tambayi Anas, aka ce annabi yana alƙunutu, ya ce ƙwarai kuwa. Aka ce a asuba fa, ya ce ƙwarai. Aka ce kafin ruku'u ko bayan ruku'u, ya ce kafin ruku'u yake. Kaga irin namun kenan ko? Sai aka ce to ai kowa ne ya ce ka ce yana yi bayan ya ruku'u, sai ce a wane yayi kuskure. Eh, wane yayi kuskure. Ce annabi yayi bayan alqunut, bayan ya dago daga ruku'u dan kwanaki ne, mai wuce kwana 40 ba. Amma wannan kwata kwata bai daga nan shi kenan magana ta wuce. Sannan ya zo a cikin wajen Sahihul Bukhari da isnadi ingantacce da shaidar huffazai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ma zala ya kanutu hatta faraka duniya. Annabi bai gushe bai yana yin alqunutu har sai da bar duniya. To abin mamaki, ko ka zo saboda tsabar iya yi. Wayannan hafizan fa, akalla idan mutum ya duba akwai littafin Kitabul Itibar na An-Nasikh wal Mansukh, zai ga wani dogon zance da shi malamin mai wannan littafi ya kawo hafizai irin su bai haƙi irin su wa idan gajera su wanda suka tabbatar da ingancin wannan hadisi. To kuma yau dan wani Albani ya zo ce maka bai inganta ba, kai ka kalle shi. Ana magana hafizai, ana magana hafizai. A za ka ba wata magana, annabi ma zala ya kanutu hatta farka duniya. Saraka alqunutu sunna ne daga sunnonin manzon Allah. Idan ka bar shi ba laifi kai ba, amma kai asara. Ai kowa ya duba iya wannan addu'o'in, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka ko alkhayra kullahu, haka har zuwa ƙarshe. Kai ka san irin bambadancin da aka yi wa Allah da irin roƙon da aka yi wa Ubangiji da kuma irin abin da ɗan adam zai samu a cikin wannan addu'a. Saboda akwai tauhidi a ciki, akwai kaskantar da kai, akwai kuma bambadanci ga Ubangiji. Saboda haka jama'a, wallahi romo ake bari. Shi yasa ni da asubahi bana zuwa sallah a masallacin Izala. Yawwa, bana zuwa sallah a masallacin Izala. In ka gane sallah a masallacin su, to masu alƙunutu ne. Yawwa, babu shakka, saboda wannan babban kuskure ne, ba su da wani dalili mai ƙarfi da zai ce ka bar alƙunuti. Ga hadisi a Sahihul Bukhari da hadisin Sahih Muslim wanda tabbatar da alƙunuti a cikin sallah asubahi, amma kawai da ra'ayin wani ya ce ba a yi. Kaji abin mamaki, wata rana ina jin wani daga cikin su yana faɗa wai ai Malam Nasir Albani ya ce idan ka zo masallaci ka ga ana yin alƙunutu kai ma ka yi. Nace a yau jiran sa muke sai ya faɗa? Dama kafin ya faɗa mu muna yi, kai ba su jira muke sai ya faɗa ba. Saboda haka wannan shine kaida jama'a, a tsaya a karɓi abu a wajen masu shi, ba a tsaya ana yawo da hankali ba. Allah ka sa mu dace. Saboda haka wannan shi ake kiransa fadila, shi ake kiransa mandubi. An gane ko? To malam ya ce taradafat, wannan muradafa ne, ma'ana da fadila da mandubi da abu ɗaya ne. An gane ko? Suna ne mutaradifai. Summa tadawwu untukhib, sannan tadawwi shi kuma intukhiba, wannan kuma zabi ne, in ka so ka yi, in ka so ka bari. Misali ka shigo za ka yi nafila, in ka so ka yi, an gane ko? Idan ba ka yi ba, ba mai tuhumar ka me yasa ba ka yi ba. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. To yanzu mu kawo dalilai na wa'annan abubuwan da aka faɗa cewa mustahabi ne. Malam ya ce at-tasmiyatu, ambatan bismillah. Ina hadisin dalilin da yasa za a yi bismillah? Ka san ita bismillah ana ji ko? Wata rana wani zai tambayi Imam Malik, ya ce alga wata malam, mutum zai yi aure sai yayi bismillah? Ku ji zancen fa. Cewarsa sai yayi bismillah me yake nunawa? Dole ne. Yawa. Malik sai kawai kai sai ƙyale shi. Mutum ya sake dawowa, aka maka Allah, mutum sai yayi bismillah? Malik sai kalle shi sai ce a huwa yazbahu, yanka zai yi? Ai sai yanka zaka yi zaka bismillah, amma tunda ba yanka zaka yi ba, ba sai kai bismillah ba. Shi sa bismillah ba mu ji ta a farillan alwala ba, ba mu ji ta a sunnonin alwala ba, tana cikin mustahabi. An gane ko? Wasu kaulan ma suna kore ta a ciki baki ɗaya. To ina dalilin bismillah? Sai aka ce li hadisi Anas, saboda hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, annahu qala, cewa Anas dan Malik ya ce dalaba ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an, wasu daga cikin shashin sahabban manzon Allah sun nemi ruwan alwala. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hal ma ahadun minkum ma, ɗayan ku yana tare da ruwa? Akwai mai ruwa a cikin ku? Ma'ana ba a samu ruwa a wajen kowa ba. To sai aka yaya? Fa wada'a yadahu fil ma'i, sai manzon Allah wannan dan ruwan da aka samu, sai manzon Allah ya sanya hannunsa mai alfarma a cikin wannan ruwan. Waya qulu, annabi yana cewa tawadda'u bismillah, tawadda'u bismillah ɗin nan, ku yi alwala da sunan Allah. Fara'aitul ma'a yakhruju min bayni asabihi, kawai sai na ga ruwa yana bubbugowa daga tsakanin ɗan yatsunsa, hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da na ƙarshen su ya alwala, ma'ana sai da kowa ya alwala a wannan gurin.
Saboda albarka hannun Annabi sallama da albarkar ruwan da ya bugo da hannunsa. Ka san wannan ruwan ya fi kowane ruwa albarka ko? Yawwa, wannan ruwan shine ruwan da ya fi kowane ruwa a duniya da lahira albarka. An gane? Yau ba iya duniya ba, duniya da lahira. Domin wanda ke bin wannan ruwan, ana ji ko? Kun san a can mun karanta wata ko ba mun karanta ba ne, ko ba nan mun karanta ba? Ko wa afdal miyahi ma'un ko qadna ba min bayni asabi'in nabil muttaba. Mabibicin ruwa shine ruwan da ya bugo daga tsakanin yan yatsun manzo Allah, yalihi ma'u zamzamun fal kausaru. Mai bin wannan ruwa shine ruwan Zamzam. Fal kausaru, sai kuma ruwan Alkausara. Fanili Misra, sai kuma ruwan Nili Misra, sun mabaƙil an huru, sannan sauran koguna baki ɗaya. Shine nake cewa to ai wannan wa kamata a ce ana ji daga wannan ruwa da ya bubbugo daga yatsun manzon Allah, sai a ce yalihi ma'u kausarun, ruwan Alkausara ike bin sa. An gane? Sannan daga shi sai ruwan Zamzam, sannan kuma daga sai Nili Misra, sannan kuma sai ruwan rijiyar Madatai, ko kuwa? Eh, yawa yau to rijiyar ko ina a ga tunda dai a ƙarshe ne, ai ba matsala ko? Ma'ana duk ruwaye na ko ina sun ma baki an hur, kowane ruwa kuma yanzu ya samu taswiya, ba wani bambanci. Amma dai na farko na yatsun manzon Allah, mai bin sa ruwan Alkausara. Me yasa ba aka ce gwara shi? Saboda ai kaga shi Zamzam, ana ji ko? Ai ruwan Annabi Isma'ila ne, ina fatan gane. Shi ko ruwan Alkausara na Annabi Muhammad ne, domin Allah ya ce inna a daina kal kausara, ta manzon Allah ce. Kuma alkausarar nan za mu shata a cikin aljanna, an gane? Sannan kuma za mu shata kafin shiga aljanna, dan akwai ta kafin ka shiga da bayan ka shiga. Allah ka shayar da mu baki ɗaya. Saboda haka wato shi sa waƙa sai tafi dacewa idan an ce daga ruwan yatsun manzon Allah sai ruwan Alkausara, sai kuma ruwan Zamzam, sannan Nili Misra, sannan sauran ruwaye. An gane? To Allah ya sa mu dace. Na'am. To saboda haka bayan wannan ruwa ya bugo daga yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bismillah. Bayan ruwa ya bubbugo daga yatsun manzo Allah sallallahu alaihi sai da kowa ya alwala. An gane? Fa qala Sabitu, sai Sabitu ya ce qultu li Anas. Sabitu dalibin Sabitu Bunani ne, dalibin Anas. Sai ce qultu li Anas, sai Anas dan Malik, kam tarahum, kana ga mutanen nan sun kai mutum nawa har suka samu ruwan alwala daga yatsun manzo Allah aka yi alwala baki ɗaya? Kala sai ce na hawan min 70, katarnin mutum 70 ne, sai da kowa ya alwala a cikin su baki ɗaya. Yanzu mutum 70 jarka nawa ya kamata a ajiye musu ne? To amma ruwan da ya bugo daga yatsun manzo Allah da shi aka yi alwala baki ɗaya. To wannan hadisi ana ji ko? Imam al-Bayhaqi a cikin littafin sa Sunan al-Kubra ya ce haza asahhu ma fi tasmiya. Wannan hadisi shine yafi ingancin abin da ke bayani kan a hadisin yin bismillah a wajen alwala, tunda ya ce tawadda'u bismillah. To wal mawdu'u tahir da kuma bugire tsatsarka, ana son idan mutum zai alwala ya samu guri mai tsarki. An gane? Yawwa, na farko dai kai gabar taka ta zama mai tsarkin. Yau kaka zai ka je ka shiga cikin kwata, ka gama aikin kwata, sannan kuma ka ce za ka yi alwala, za ka yi a fara wanke jikinka tukunna, ya zama to kai ka zama jikinka tsarka ne. Sannan gurin da za ka yi alwalar shi ma ya zama to tsarka ne, kada kana fantsamo nasa tana faɗa ma kuma kana yin alwala. An gane? Ina dalili? Sai aka ce li hadisi Abdullahi bin Mugaffal radiyallahu anhu, saboda hadisin Abdullahi dan Mugaffal, Allah ya kare da gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fi mustahimmihi, kada yanku ya bawali a cikin wajen wankansa. Eh, gurin wanka, kamar bahon wanka, ka ce za ka yi bawali a cikinsa, kamar irin jacuzzi ɗin nan ko da ake wanka a cikinsa, irin wato masa wannan ya sunan shi, gurin da ake wanka ko ya wato wannan gurin in ka shiga ka ce kuma za ka yi bawali a cikinsa saboda ƙasar ruwa yana tafiya, to wannan yana janyo ma wasi a cikin al'amuranka. An gane? Saboda kada mutum ya haka. Summa ya ga tasulfi, sanan ce zai wanka da wannan abun, aw ya tawadda, ko ce zai aula da wannan abun. Fa inna ammatal waswasi minhu, manzala ce gaba ɗayan waswasi daga nan ne. Eh, saboda haka waswasan nan cuta ce jama'a. Me wa Allah godiya, Allah bai jarabe mu da wannan ba. Akwai wani bawan Allah wallahi yake gaya min cewar wata rana kawai sai ya tashi sai ya ga to shi fa ina waswasi, anya anya a jiya wato bawali bai bata masa, sai ya ga to kawai shi ɗakin masa an wanke shi baki ɗaya.
Sai an cire kaya ko ina, an wanwanke ko ina, saboda wasu wasu ya riga ya shige shi. Eh, saboda haka waswasi ne. To in kana son ka nemo waswasi ka gayyato shi zuwa gare ka, to shine ka dinga wannan abu, ka dinga zuwa kana yin bawali a gurin da kake yin wanka ko kake yin alwala. Yau ana magana wankan janaba ko wankan musulunci. To, waqillatul ma'i bila haddin, da karanta ruwa ba da iyaka ba. Wani an gan shi ina zuba ruwa, ana ji ko irin yan fasar gatar nan ne, yana kwaranya ruwa malam a cikin wai alwala yake zubawa, yake zuba. An ce malam, an ce ba waqillatul ma'i, sai ce ai ba karasa ba, an ce bila haddin, ba iyaka, ai ta zubawa. To kaga wannan magana ai bayan ya warware gaba kenan, ko ba haka ba? Yanzu a ce waqillatul ma'i da karanta ruwa, kuma a ce bila haddin ba iyaka, ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi da waqillatul ma'i bila haddin, ana ji ko? Ka karanta ruwa a wajen yin alwala, ka karanta ruwa a wajen yin wanka, amma ba a yi ma iyaka ba. Ba a yi ma kai akan kanka kasancewa abin da kai ka karanta. Domin yanzu an ma iyaka, ana ji? Misali hadisi ya zo, Annabi sallama ya yi wanka da mudanabi, an gane ko? Zuwa wato da sa'i ko sa'i kwano guda, wanda shine mudanabi guda huɗu, har zuwa mudanabi guda biyar, iya nan annabi ya wanka da shi. Sannan ya yi alwala da mudanabi guda ɗaya, ana ji? To an ce kai ma haka zaka dinga yi, to a cikin mutane akwai wanda ba zai iya jure haka ba. Akwai wanda za ga jikinsa mai karɓar ruwa ne da yawa, an gane? Yawwa, wani kuma za ga ba zai iya dida zai karanta ruwan, ya karanta amma ba zai masa wannan abun ba. To shine ma'anar bila hadin. Ba ai ma iyaka cewa gwangwani ɗaya ake buƙata da gare ka ba, ba ai ma iyaka cewa a buta ɗaya ake buƙata da gare ka ba. A kai akan kanka ka yi takalilin ruwa a wajen tsarkinka. An fahimta? Ina dalili? Saboda liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kakwai barna. An gane? Yawwa, kakwai barna domin Allah yana azaba ga masu yin barna. Eh, zaka ji masu mutanen zamani in an zo irin wannan za ce Allah baya san. Wa ga muku so ake magana ko so ko kuma rashin so? Duk malaman mu na zaure ba sa karanta wannan abu. Inna Allah la yuhibbul musrifin, ma'ana Allah yana azaba, amma ba a ce wai yana da nufin azaba ga masu kaza, amma ba a ce wai so ko kuma ki ko wani abu makamancin haka ba. Haka zaka ta irin wannan kwabas an karanta wai falan ma asafuna in taqana wai yayin da suka fusata mu. Na ce wa iyazu billahi, yaushe ake wannan? Allah ya fusata aka ranka Allah ka tuka ba. Haka zaka ta irin wannan fasara fa ta ga tari malam, wai Qur'ani ake yi wa wannan shashanci ne malam. Shi kullum nake ga wa mutanen mu, malaman mu ga sunan a zaure, kar ku bari su mutu, billahi lazi mu je mun zauna mun karatu a gurin su ba. Suna rasuwa shikenan sai a baka da irin wayannan yan zamanin kawai, shikenan sai abin da suka gaya ma shikenan an shiga dibi dibi da annabi ya faɗa za a yi. Hatta iza wato sai mutane da sun mutu ko ittakhadha nasu ru'usan ko ru'asa juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka mu jajirce jama'a, mu iya bakin ƙoƙarin mu, mu riƙe makaranta. Eh, mu riƙe makaranta. Wallahi muna ta takeici da mun san za mu samu kanmu a irin wannan yanayin, wallahi da karatu za mu yi. Wallahi malam, wallahi da hadda karatu za mu dinga yi. Eh, to amma da yake ka san shi dan adam kana naka Allah na nasa. Eh, ƙwarai da gaske aka ramaka Allah. To shi ne haka al'amari. Saboda haka jama'a, kada mutum ya wasa da zamaninsa. An gane ko? Yawa, wasa da zamani akwai matsala ƙwarai da gaske. Allah ka kiyaye mu. To wannan a israfi kenan. An gane ko? Shi israfan nan yana da ma'anoni da yawa. Yawa, hatta idan kana son ka zama to lafiyayye ba ka da matsalar likita, to kulu washrabu wala tusrifu, haka Allah ya ce. Ku ci ku sha, kakku barna, kakku zuba, ku ci abincin da yawa. Malam, ka ci abincin da yawa ai musiba ta zo kenan. An gane ko? Yawa, wa shadda sa'isa min ju'in ko wa min shaba'in shi ma. Eh, wannan da sai su ne guda biyu, da yunwa da koshin shi ma bala'i ne. Koshin in yayi yawa masifa, yunwa in ta yawa masifa. An gane? Yunwa in ta yawa ta sa ulsa. Koshi in yayi yawa isa ciwon sukari. Ba shi ake fama da shi yanzu ba? Ciwon sukari ba, ciwon sukari fa wato kabari salamu alaikum kenan. Shi ne ma'anarsa. Yawan irin ciwo ne za a ce ba kakka yadda ka ji ciwo a hanya. Ko ba gane ba? Ai musifa ce, Allah ka kiyaye mu da ita. Masu kuma su Allah ka yaye musu albarkacin manzo Allah ya kawo musu sauƙi. Saboda haka musifu ne baki ɗaya. Wala hadisi Anas radiyallahu anhu, saboda hadisin sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi, kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi ya kasance yaktasilu bis-sa'i, yana yin wanka da sa'i, wato kwano guda.
Kwano guda dai da muka sani ne, kwanon awon shinkafa, awon gero, awon dawa. To wannan kwanon da shi annabi ke wanka baki ɗaya. Muka nan sai mun haɗa botiki biyu tukun ko? Eh, da zo daga kaga sai kai abin da ka san israfi ne, to ka bar shi. Suna faɗa za ka in ka je a Maka zaka ta gani la tusayfil ma falma'u amana, kakkai barna da ruwa, ruwa amana ne. Haka sai mutum ya iya bakin ƙoƙarin sa ya kiyaye. Allah ka sa mu dace. To ila khamsati amdadin, har zuwa mudanabi guda biyar. Wa yatawaddau bil muddi, sannan yana yin alwala da mudanabi. To wa wudu al ina'i ala al yamini, da sanya ƙwarya a dama in kana maftuhan, in ya zamanto a buɗe. An gane? To nan gashi wani hadisi an kawo shi, amma ni daga baya sai nake ganin kamar hadisin ma bai zauna a gurin ba. Dalili, saboda an ce sanya ƙwarya a dama in kana maftuhan, in ya zamanto a buɗe. Sai aka ce li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta. Qalat, take cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ujibuhu tayammun, damaitawa tana ƙayatar da shi, fi tana kulhi, a cikin sa takalminsa, wa tarjulihi, da taji kansa, wa dahurihi, da tsarkinsa, ma'ana alwala ko wani abu. To waye da ga mahallin shahid hadisin nan ya zo na ko a gurin? Ya zo na? Eh, to ina dalilin, ta ina ya zo na? Damaitawa yujibu tayammun. To amma fa kan mu manta ce aka ce wa wadu'ul ina'i alal yamini, sa ƙwarya a dama in kana maftuha. To ashe in ta zaman to ba maftuhiya ba, a dama za a je ta ba. Hadisin ya zo na? To shikenan, in ya ce in an ce wa fi sha'ani kullihi wa wadu'ul ina'i alal yamini in kana maftuhan wa in lam yakun ghayra maftuhin kenan ko? Tunda ka wa fi sha'ani kullihi kenan ko ba haka ba? Saboda haka in kana maftuhan ɗin nan kamar la mafhuma lahu, sai dai ya zama to kuma wannan kaga ba za mu yi malam gyara ba, ko ba haka ko ba gane ba? Dole sai dai gyaran ya da kanmu mu nemo dalili na in kana maftuhan. Saboda haka wannan wani assignment sabo zuwa rana ita yau. Eh, yau za mu karɓi wancan assignment ɗin mun Allah ya kai yau ɗin nan kafin a tashi. Sannan na alwala. Sannan kuma za mu sannan kuma ga wani sabon assignment. Me assignment ɗin a nan shine a nemo mana hadisin da zai dace a nan. Sai Allah ya kai mana ya ce ba. Ai kullun yanzu an ba da aiki. Wa wadu'ul ina'i al yamini in kana maftuhan. Sanya wato ƙwarya ko kuma abin alwala a dama idan abu ɗaya yake, ma'ana kamar gwangwani ne. Amma idan buta ce fa, kaga ita ba Allah ne za ta tafi ko ba haka ba? Yawwa, to saboda haka wannan dalilin muke da buƙata a nan wajen wanda zai zama ya warkar da mu. Allah ya sa a samu. To sai wal gasalatu saniya was salisa, da wanki na biyu da na uku, iza au aba bil ula, idan ya game da na farkon. To nan magana ce babba. Ana ji cewar wanki na biyu da na uku, wato wanki na biyu da na uku sun a mustahabbi ne. Ka san yanzu wani in bai ga wannan karatun ba, awam da yawa ba jama'a, idan ka ce masa ana wankewa sau uku a alwala, zai ce wankewa farko wajibi, ta biyu ba sunna, ta uku ba. A yana sabon wannan karatun. Amma mu yanzu gashi abin da makaranta shine wanki na farko wajibi, na biyu mustahabbi, na uku mustahabbi. An gane karatun ko? Yawwa, ma'ana ba sunna a cikin wankewar. Tunda ai mu mun sani a farallan alwalan mu ba mu dan ce wanke fuska sunna ba ne ba. Wanke fuska me? Wajibi ne, sauro ake wankewa. To wankewa farko wajibi, ta biyu mustahabbi, ta uku mustahabbi. An gane karatun? To. Amma da sharadi, sai malam ya ce iza au ababil ula, idan an sami isti'abi a wankin farkon nan, ma'ana idan ba a sami isti'abi ba, wanki na biyu takmila ne na wankewar farko. An gane ko? Ma'ana cikin farillar farko kake karasawa. A gane wannan karatun da kyau. To bara mu karanta, akwai zantuka ƙarƙashin nan. La hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya jira su, kala ya ce tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marratan marratan, annabi ya sassan ya ayyura dai dai dai. Buhari ya rawaito.
Da Muslim ko Buhari ya rawaito shi kadai. Wala hadisi Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu, saboda hadisin Abdullahi dan Zaid, Allah ya kare da gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tawadda marratayn marratayn, annabi ya alwala bi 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 biyu. Wala hadisi Usman bin Affan radiyallahu anhu, Usman dan Affan, Allah ya kare da gare shi, shi ma ya alwala. Wato hadisin da ya zo fi sifatul wudu, a cikin sifar alwala, annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tawadda salasan salasan, annabi ya alwala uku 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 uku. To qala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar ya ce, al-Asqalani al-Hafiz ya ce, innal amra, haqiqa umarni, yufidu talabu ijadil haqiqa, yana fa'idantar da a nemo, wato sai an samar da haqiqa na abin da aka ce a wanki ko abin da aka ce a yi, an gane? Wala ya ta'ayyanu bi adadin, amma baya ayyana da adadi. Shi sa za mu ji a galibi wajen wanke kafa ba a faɗa adadi. Me ake nufi? A wanke kafa sai ta wanku. Ina fatan gani. Shi ne la ya ta'ayyanu bi adadin. Fa bayyana shari'u, to sai a shari'u mai shari'a sai ya bayyana annal marratal wahida, cewa wannan marra ta farkon kawai lil ijabi, ta wajibi ce. Wa ma za da alaiha, amma abin da ya karu a kanta lil istihbab, mustahabbi ne. Sun maƙala, sannan sai Ibn Hajar ya ƙara cewa, wa amma qawlu Malikin fil Mudawwana, amma faɗin Imam Malik a cikin Mudawwana, la uhibbul wahidata illa min al alimi, ishe wai bana son a samu mutum ɗaya i wanke sau ɗaya sai daga wajen malami. Ana ji ko? To wannan magana in ji Ibn Hajar ko ya ce, amma faɗin Maliku a cikin Mudawwana, la uhibbul wahidata illa min al-alimi, falaysa fihi ijabu ziyaratin alaiha, ba a wajabta cewa lalle sai an yi ƙari akan ta ba. Wallahu alam, Allah ne masani. A nan wajen Imam Malik yana cewa baya san ɗaya sai a wajen malami ko? Me yasa ya ce sai a wajen malami? Saboda shi malami ya san idan ya zo wankewa zai bibi alwatarata da duk magabuna ɗin nan ko duk abin da ya buya a cikin wanke fuska zai bi, wajen wanke hannaye ya tabbatar da ko ina ya wanke a wannan wanki ɗayan, an gane? To shi sai to idan malami ne zai yi sau ɗaya, wannan ba matsala. Amma kawai ɗalibi ya zo kawai ya zo ya wanke kawai irin wankin nan da ake, kana ganin lam'a, ba ma irin wani lokacin sanyin nan yanzu, ko ba gane ba, kana ganin lam'a a jikin ɗan adam zai je sallah. To wannan ba ɗalibi ba, ba ami ba, sai malami. Kuma shi ma malamin, wasu malamai sun ce kar ya a gaban mutane, domin ya a gaban wasu za su ya tun da malam wane ya yi, to ai ba komai, kawai shi kenan, ba wata magana. Yawwa. To qultu wa hadha alqawlu laysa fil mudawwanati al-kubra al-mutadawwalati bainana. Wannan faɗi da Ibn Hajar ya faɗa baya cikin mudawwanar da muka santa, an gane? Baya cikin mudawwana. Walakin ni wajadtu nahwahu fi kitab Ibn Yunus, sai dai mun ga wannan a cikin littafin Ibn Yunus, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mudawwana sharhi. Ai da mun faɗi su ko, fahahum Abu Imrana Sani ibn Yunusa wa salisuhum Baji wa Zarqun Rabi'u wa Khus ibn Shas wal Bashir wa Jattaza wa billahi tawfiq wa jalla sabi, su bakwai ne. To saboda a cikin su akwai Ibn Yunus wanda mun ce littafin sa shi ai kiransa Mushaful Malikiyya, eh, Mushaful Malikiyya. Wa huwa sharhu lil Mudawwana, sharh Mudawwana ne. Wa haka qawluhu hunaka, ga faɗin fasa ina cewa qala Malikun wala uhibbul wahidata illa min al alimi bil wudu'i. Maliku ya ce ba na son wato wanki ɗaya sai daga wajen malami masanin alwala. Wala uhibbu an yunqasa min sinataini idza ammata. Ba na son ya zamanto an takaita daga biyu inda za su zama sun gami. Wala yuzadu ala salasin, kar kuma ƙara akan uku. In ji Imam Malik. Saboda ƙari akan uku israfi ne, barna ne. An gane? Eh, wato wannan yana cikin littafin a shi Ibn Yunus wanda ya kiransa Aljami li masail mudawwana wal mukhtalida. To tambihun, fadakarwa. Wa amma tajdidul wudu'i, amma sabunta alwala, fa huwa mandubin, wannan mandubi ne. Ko ka san ana son a sabunta alwala. Eh, walakin qad qala Shaykh Atiku Sanka, ka san mu mana jama'a cewa Ibnu wani ya ce mu ma da ibnan a cikin garin mu. A ƙwarai kuwa, ai da su za mu dinga isa shahadi. Shehu Man Tijjani yan mota, Shehu mai hula, Shehu Muhammad Nasir Kabara, da su za mu dinga gasu manyan mu, muna da su mu tafi yawo jama'a. Shehu Atiku Sanka yana faɗa ga me yake cewa, ya ce man tawadda al-zuhri wa huwa ala wudu'in, wanda ya alwala dan yin azhar yana fada alwala, ba ƙarin ba tajdidi, wato ya nurun ala nurun kenan ko ake cewa, fa innahu Hakika shi yustahabbu lahu tajdid taharati lil asr masalan, shi ma an so ya sabunta tsarki, ya sabunta yin alwala dan yin sallar la'asar masalan bi niyyati listibab la ghayr, amma mustahabbi ne ba wajibi ba. Fasalatu bil wudu'il awwal, ita sallah da alwala farko ce. An gane? Ita wannan ƙara wa kanka haske kai kawai. Amma ga inda hatsarin yake jama'a. Sai ce wa in ta bayyana naqduhu qabla sani, idan ashe alwala farko ta warware kafin kai ta biyun nan ta tajdidi. Zahilan anhu, kai ka manta cewa ashe ta farkon ta ɓaci, sai kai tafi da niyyar jaddadawa ba da niyyar yin alwala ba. Badalat salatuhu, sallah ta ɓaci. Ka ji faƙi yayi ko? Fala yanfa'uhu sani, wannan ta biyun ba za ta maka amfani ba, li'annahu lam yaqsid bihi raf' al-hadas, saboda bai niyyar ɗauki hadasi ba kwata kwata. Wa inna ma qasada bi tanwir al-a'dha ala ghayr, yayi niyyar kawai ya haskaka gabansa ne ba wani abu ba. Saboda haka a wannan gurin ba ka da sallah. Sai mu kiyaye jama'a. Shi yasa mai lawwal ya ce au jaddada fa tabayyana nafyuhu, ko mutum ya jaddada alwala fa tabayyana nafyuhu, sai ya tabbata ashe ta farkon babu, to sallah alwala babu, ba sallah yanzu, sallah da kai wace ba. Saboda haka jama'a mu kiyaye wannan. Idan ka tashi zaka yi alwala, ana ji, in ka tabbatar kana da alwala zaka yi wannan, fa biha wa ni'mat. Amma in kana kokonto, to kawai yanzu yi alwala sabuwa ba tajdidi ba. Kurum ka san wasu na nan sai su to su dai kawai bari su sake alwalan nan, in ma ba su yi ba dai ai nurin alwalan wa igaya ma kake, wa igaya ma alwala in zaka sallah, in zaka sai da alwala cikakkiya. An baka alwala da yaqini, sai ka ba da ita da yaqini, sannan ka baka sallah. An gane ko? Ya so haka sai an kula da wannan. To irin wayannan fa jama'a su ne abubuwan da muka rasa yau. Dan muka rasa, muka tsaya mana faganniya, wani ibn wane ya ce, ibn waye bai ce ba, ibn waye. Shi sa wani malami wani yake cewa ibn ibn ɗin nan ba mutanen arziki ba ne ba. Aka ce to ai akwai irin su Ibn Hajar ko? Yauwa, akwai irin su Ibn Hajar Asqalani, irin su Ibn Hajar, ga sunan dai da yawa, akwai Haitami da sauransu. Eh, to amma dai tunda mu duk ma muna da ibnan nan, me zai kai mu tafi yawo muna bilimbituwa? Eh, me zai kai mu tafi yawo muna bilimbituwa? Eh, har ta kai ana iya karanta lahallari. Ka za akwai inda ake karanta lahallari. Ya karanta kalla. Wai lahallari ne musamman me wannan littafi ne wannan ko me oho. Eh, to ka san shari'a ta ce dai ta duniya sai ka rasa inda ake. Kullum mu abin da muke kira shine a dawo kan tafarkin magabata. Idan mutum zai yi wani abu nasa wanda ya shafe shi, to ya samu wani majalisinsa daban wanda ba mumbarin Annabi Muhammadu ba. Amma mumbarin Annabi Muhammadu ka ba da abin da Annabi Muhammadu yake bayarwa. Ittaqullah ya ibadallah. A ji tsoron Allah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kullun abin da ake karanta mana kenan a cikin huduba. To ka tsaya kan wayannan abubuwa. Ya abubuwan da ya cancanta ka karanta su. Amma ka tafi yawo, ka ɗauko wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani. Wannan ba addini ba ne ba. Ba addini ba ne. Shine abin da ke faɗa kullun, cutar addinin Annabi Muhammad ake da wannan abu. Babu inda aka ba da dama ka zo, ba inda zaka yi raddi sai a masallacin Juma'a a lokacin da ake huɗuba. Nan ne lokacin raddi. Kana kuma ana ma shifta wane ya ce wane bai ce ba. Wannan ba addini ba ne ba. Saboda wannan kuskure ne. Eh, kuskure ne babba. Muna fatan masu yin wannan abun Allah ya kama mana ɗauki. Domin dai a su jagorori kamata a ce malamai ne suke saita su. Ba sai shugabanni kamar gwamnoni da sauran sun yi kashedi ga malamai ba. Wannan shine abin takaici da abin ban mamaki. Eh, saboda haka wannan kuma na yi ƙalubale cewar masu irin wannan abin, musamman dai shi wannan na Dutsen Tanshi, na ce ba zai iya karanta alali ba. Amma abin mamaki shine sai aka ce min to daga cikin zancen da ake yi a min raddi, sai aka ce to ai ga shi dama ya yi littafi ya ɓaci malaman sunna irin su Ibn Taimiyya, amma duk malaman izalar Kano saboda 'yan maja ne wai sun kasa min raddi. Sai ce a to ai na ɗauka ita sunna in dai sunna ce da ake da'awa kamata ya ce igiyoyinta da jijiyoyinta a ko'ina suna aiki. Idan 'yan Kano ba su yi ba, kai a yadda kake mai sa ba kai ba? Ai abin da ya kamata ka yi kenan. Ca nake ka je ka duba Ibn Mudahhir shi Ar-Rafidi lokacin da ya Minhajul Karama, ba garin su ɗaya da Ibn Taymiyya ba.
Ibn Taymiyyah yana garinsu ya rubuta masa Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Sadaka idan yan Kano sun kasa, kai ga ka ba sai kai ba. Me ta da hankali a ciki? Kuma abin takaici da abin mamaki shine, shin Ibn Taymiyyah da kake magana an ɓaci Ibn Taymiyyah malaman sunna, kai Ibn Taymiyyah da Allah jama'a tun da kuke kun taɓa na ce who was he? Na taɓa cewa Ibn Taymiyyah who was he? Na taɓa faɗa? Abin da nake faɗa, Ibn Taymiyyah malami ne, amma ina da daidai, ina da kuskure. An gane ko? Kuma muna naƙadi kan abin da yake na kuskure. Wannan shine abin da yake akwai. Alaka da ni da kai me bambancin mutum da kai ka hada who was he, waye shi? Ko? Alaka wannan. Sannan kuma har ila yau abin takaici da abin mamaki, wai a cikin dan wannan clip din a ciki dai ya ƙara fito da abinsa a fili, ya ɗauko hadisin manzo Allah sallama. Shi sa nake cewa ba zai iya karanta Ahalari ba. A ina ka taɓa jin annabi ya ce ala inna fil jasdi mudga? Jasdi bi sukun sin. Annabi Muhammad bai taɓa faɗa wannan magana ba, billahi lazi. Ala inna fil jasadi, sinin nan nasaba ake masa duk inda karatu yake. Amma ku duk wanda ya zai ji abin da ke cewa ala inna fil jasdi, annabi bai faɗa wannan magana ba wallahi. Saboda haka sai mutum ya je ya tuba, domin annabi ya ce man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yau akwai muta'ammidan, akwai kuma wata ruwaya ba muta'ammidan, ma'ana mutlaqan in ka faɗa abin da ba annabi ya faɗa ba, to ka nemi gurin zama a cikin wutar jahannama. Abin mamaki kuma wai an ce eh a ai shine ai zai ta bokon sama mu da bokon me yasa ai shi me yasa ka dinna faɗa wannan maganar? Ya ce min to da kace ban iya alabi ba, ka san gaibu? A ban san gaibu ba, illa kawai qara'in suka nuna min, qara'in ne suka tabbatar min da haka. Mutumin da zai ce ala inna fil jasdi, sannan ka ce zai karanta maka alali daidai. Mutumin da zai ce ala innal waqta qad daqa, shi zai gaya maka cewa zai karanta maka, wato zai karanta maka lahallari. Mutumin da zai ce maka haza la yatba'u haza salatan, wallahi wannan ba larabci ba ne ba. Haza la yatba'u haza salatan, Laraba ba san wannan ba wallahi. Abinda Laraba suka sani shine haza la yusalli khalfa haza, wannan shine larabci. Amma haza la yatba'u haza salatan, wallahi Hausa ce. Wannan wanda yake wannan bai iya ahalari ba zai iya shi ba. Sannan har ila yau wai aka ce ya yi karatu a gurin, wai ya karanta da wani yaro dan shekara 12. Mun tambaye ka ka karanta da yaro, me da mu ta muka baka iya ba. Maganin mu shine wannan huɗu taka da kake yi ta minti ta awa 2. Zan bar waya ta online a kira ni a daidai lokacin, ni kuma zan karanta abin da zan karanta a shafin. Ai ban faɗi shafin ba ko? Saboda yanzu na faɗa zai je karanta, to ba zan faɗe shi ba sai a wannan lokacin. A bugo min waya a take, ni kuma a lokacin zan faɗa in karanta, saboda a ranar ne za a gane bismillahi rabbil gulam za ta bayyana. A wannan ranar za a gane wallahi. Eh, a ranar za a gane da wa ake magana ne. Ka bugo waya, jama'a na jin ka, kana online, ga yaran gabanka, ga kuma duniya na ji. A ranar za mu gane ka iya ahalari ko baka iya ba. Shi lahallari mun haƙura da maganar lahallarin, mun yafi, amma dai za mu ji a ranar ka iya ko baka iya ba. Abin mamaki, wai sai aka ce na yi karatu a wajen Malam Kawo Abdu da wajen Malam Yalwan Jahu. To tambaya da Allah, wannan malaman guda biyu da kace ka karanta adadi a gurinsu, ɗaya ka ce ya rasu, ɗaya ina nan. Tsakaninka da Allah, mutanen nan yan bid'a ne ko ba yan bid'a ba? Saboda ya kamata yan uwa mu dinga ganewa mutanen nan wai ta ina suke, in ma sun yi karatun a gurin suwa suke yi, sannan su fito su kafarta su. I gaya mana wa'annan mutanen me aƙida su, wa'anda kace kai karatun ahalari a gurin su, me aƙida su? Mutanen arziki ne ko ba mutanen arziki ba? Ya kamata a san wannan. Sannan har ila yau a mukalli abin da ya faɗa cewar wai magana da ake an yi hauka, har da jifa da hauka ko? To abin mamaki, alhamdulillah mu a manyanmu da ƙananan mu ba wanda suka jefe mu da hauka. To amma kai a cikin gidanka na ga Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi magana cewa mutumin da zai ce mutanen Filistin ɗan shi'a ne, sai ya faɗi wata magana a kansa, kowa ya san waye, har da rama yana cewa mu mayye. Kaga nan ya tabbatar da kai mahaukaci ne. Sannan har ila yau abokin burminka na Kano na Hotoro shi ma ya tabbatar da cewa a kai ka asibiti a duba kwakwalwarka. Kaga nan wajen mu ba mu da matsala. Wannan fa labari nake bayarwa, mu ba ruwan mu, ba za mu shiga wannan al'amarin ba. Mu aikin mu shine a karanta ahalari a fasara kurum, shikenan mu aikin mu. Eh, Allah ya sa mu dace. To.
To, sai wal bada'u bi muqaddamin ra'si, farawa da magabacin kai. To a nan wajen, kamar da mun sani dama a baya, cewar idan an zo shafa kai, ana ji ko? Ana farawa ne daga gaba ko? Saboda hadisin manzo Allah sallama yuqbilu bi ma wa yudbiru ko yayi ya hadisin ke ba da a'a kafin nan a hadisin yayi nuna to ya fara da magabacin kansa ko? To kaga fassarar abin da hadisin ya zo da shi shine abin da malam ya faɗa. Bada'u bi muqaddamin ra'asi mustahabi ne. Ina dalili? Sai ce li hadisi Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu. Saboda hadisin Abdullahi dan Zaid, Allah ya kare da shi, wa fi a cikin sa yake cewa summa masaha ra'sahu bi yadayhi, sannan ya shafi hannunsa da wato ya shafi kansa bi yadayhi da hannayensa. Ka gane? Fa aqbala bihi ma wa adbara, sai gabato da su ya ba da baya. To wannan mun yi dogon bayani a can baya ko? Ba buƙatar sai mun ƙara maimaitawa. Da ikibari da idibari, in ka to anta muqbilun wa anta mudbirun, ko ba haka ba ne ba? Idan ka to ka fuskanto nan ka ba wayancan baya, haka kake. In ma ka juya haka ne, mu ka ba mu baya ka sadaka abdad ne. An gane? Ko da ka gansu a haka to kakka rikici, kishiyoyin juna ne. Shi sa hadisin da ya zo duk da larabawa ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi mafi yawancin su, to amma sai annabi ƙara bayani, ko in ce sai da shi wannan sahabi ƙara bayani, bada'a bi muqaddami ra'si, manzo Allah ya fara da magabacin kansa, hatta zahaba bihi ma ila qafahu, sai da ya tafi da su zuwa ƙeya ta sa, summa raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, sannan da su zuwa bigiran da ya fara minhu daga gare shi. To saboda haka shi kaga farawas mustahabi ne. Ashe yanzu idan aka yi shafa kai irin na shafi'awa ba matsala, ko kuma wato irin masu cewa shafi'awa sun ce idan ka shafi wani ɓangare a ciki ya wadatar. A haka ne ko? Yawwa, saboda me? Sun ce wannan baɗin ta tab'idi ce, mu kuma muka ce wannan baɗin ta ilsaki ce. Ai mun yi wannan karatun ko? Mun kwa wajen ma'anonin ba mun kawo su. Wannan ta ilsaki shine haɗuwa. In an ce, in ka ce masatuwar asi, ma'ana hannunka ba komai ka shafi kan naka. Amma in ka ce masatu bira asi, to hannunka akwai wani abu ko dai turbaya ko ruwa. Saboda haka in ka ce masatu bira asi, to sai ka shafi kan naka, to shine abin da ya faru haka. An gane? Yawwa, to saboda haka su ku suka ce a'a ba ilsaki bace, tab'idi ce. Saboda haka wamsahu bi ru'usikum, ma'ana wamsahu ba'd ru'usikum, ku shafi shashin kanku, shashi ko ya kazan shafa. Wasu suka ce shadari ya isa rabi, wasu suka ce a'a ai ko gashi ma kaɗan ka samu ka shafa ya wadatar. Eh, wasu sun kawo dalilai ma har da cewa in ka shafi kan naka ka haɗa da rawani ko, saboda akwai hadisi kamar yadda su a Hanafawa suka faɗa. Ai mun kawo, mun yi dogon magana karatunmu na muwadda ko ƙarƙashin wannan, cewa su Hambalawa su a gurin su kawai tunda akwai hadisi annabi sallallahu alaihi yayi shafa, ya shafi rawaninsa kuma ya shafi hufunsa. An gane? Saboda haka idan ka zo kai ma ka dan shafi kan ka shafi rawani, to shikenan. Mun faɗa har da sharɗin rawanin, sai ka sanya shi ya zama mai amawali, mai kaza mai kaza da sauransu a mazhabarsu, ba a mazhaban ba. Amma mu mazhaban mu sai ka shafi gashin ka duka. An gane? Saboda wannan baɗin mu a gurin ba ta tab'idi, ta ilsaki ce. An gane? Kuma ba a taɓa ganin annabi ya aula ba face ya shafi kansa gaba ɗaya. Wannan shine galibin aulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka fara shafa sai ka shafa baki ɗaya. Kuma ga dalilan nan da yawa. Akwai wasu malamai suka ce wal yadawahu bil baitil atiqi. An gane? Da aka ce dawafi a ɗakin Allah, to ai wannan dawafin da za a yi, ana ji? Wato sai an kewaye ɗakin Allah duka. Kaka shiga ta wannan shazarwan ɗin ka ce za ka shiga ta wani guri ka kewaye. A sai ya zama to gaba ɗaya ɗakin ka kewaye shi. To wannan baɗin irin ta ce a wajen shafa kai, sai ka shafi kanka duka baki ɗaya. To wasu waku sai asuwaki. Shi ma asuwaki kaga wasu malamai sun ce sunna ne, wasu malamai sun ce mustahabi ne. Me ina dalilin sa? La hadisi Abi Huraira, wallahu alam, Allah ne masani. La hadisi Abi Huraira ta marfu'an, saboda hadisin Abi Huraira Allah ya marfu'i, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laula ana shuka ala ummati, annabi ce ba dan kana takura ga al'ummata ba, aw ala nasi, ko kan takura wa mutane ba, la amartuhum bisiwaki ma kulli salatin, da na umarci da yin aswaki tare da kowace sallah. Ma'ana da kowace sallah an zo yi yadda aka ce wajibi a yaya, an gane, to wajibi kuma ya aswaki. To a nan wajen kaga yana nuna mana cewa Wato shi yin aswakin yana da girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka alazumce shi, Allah ka sa mu dace. Kuma yana da fawaid da yawa, za mu an karanta kaɗan daga ciki. Wa min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullahi ibn Abbas, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo sallallahu alaihi ya kasance yastaku wa yatawaddau, yana yin aswaki sannan ya alwala. To kaga yadda ake aswakin, in ka zo zaka yi aswakin ka, ka fara yin aswaki kafin ka fara alwala, sai ka bar tikar a bakin ka bayan ka gogoga, an gane? A wannan kuskurewar bakin da zaka yi, a nan zaka fitar da ita. Haka ake buƙatar mutum ya aswakin sa. Kashi hadisi ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yastaku wa yatawadda, sai ya alwala. Wa ma zakara al-musannifu, abin da malam ya faɗa min kaunihi mustahabban, na cewa mustahabbi ne, huwa al-ma'ruf fil mazhabi, shine abin da yake sananne a mazhaba. Wastazhara Ibnu Arafa sunniyatuhu, amma Ibnu Arafa, an gane, sai ce wannan sunna ne. Ibnu Arafata malami ne gangaren a cikin mazhabin Malikiya. Yana da tafsiri, yana kuma da littafi na musamman wanda ya fitar da abubuwa da yawa a cikinsa, wato al-mukhtasar al-fiqhi, Ibnu Arafata kenan. To ya rinjayar da cewa lallai sunna ne ba mustahabi ba, bi qaulihi, saboda ya ce wal azharu annahu sunnatun, zance mafi bayyana sunna ne. Me yasa? Lidilalatil ahadisi ala musabaratihi sallallahu alaihi wasallama wa izharihi wal amri bihi. Saboda me? Dalilin hadisai absa lazimtarsa manzon Allah yana yi kullum, musabara kenan, wa izhari da bai dama can baya ba an ce wa sunnatin ma Ahmadun qad wazaba alaihi wa zuhur fi wajiba ba. Ai an ce sunna shine abin da Annabi sallama ya ilazimce shi, kuma wato wa zuhur fi wajaba, wajibi ne abin ya bayyana kowa ya gani. To kaga wannan ya tabbata kenan. Wa izharihi wal amr bi, da Umar din manzo Allah ya shi. Wa hatta qala Ibn Rushd, hasan Ibn Rushd ya ce wa fi siwaki hasanatun jalila lakinnahum addahu fil fadila. A cikin aswaki akwai tada jalila madaukakiya, lakinnahum, sai dai cewa su addahu fil fadila, an gane, sun kidan yashi a cikin abin da yake mustahabi. To wa min fawaid suwaki, yana daga fa'idodin aswaki ma nazama al-Hafiz Ibn Hajar, abin da Ibn Hajar ya wake shi fi ma aurada Sawi nazman, a cikin abin da Imam Sawi ya kawo shi a wake, wa auratuhu nasran ne kuma gashi zan kawo shi dan kadan nasran a rubutun zubi, ma ya rubu ala salasi na fa'ida, wanda zai kai fa'ida wajen ya fita fa'ida guda 30. An gane? Zala sai mu lura sosai da kyau, akwai wata fa'ida wadda tafi kowace. An gane? Bari mun gama da Allah sai a gaya min wace ce. Yawwa, na farko, anna siwaka yurdir Rahman, yana yardar da Ubangiji. Sannan wai bayyudul asnan, yana sanya wato haƙora su fari. Wai da hir sagar, sannan yana tsarkake wato kafa, shine kamar a wushirya ko. Sannan wa yuzakkil fitna, yana kuma sa kaifin ƙwaƙwalwa. Wa yazidu fil fasaha, sannan yana karawa a cikin fasaha, malam mutum zai zama fasihi. Wa yashuddu latha, sannan yana ƙara ƙarfin naman da shi. Wa yalamul asnan, wa yuzhibul bakhar, sannan yana tafi da wato warin baki. Idan mutum bakin ka yana kaza, akwai wanda ake cewa yau mai koma warin kashi ko warin waye. To akwai mutanen da za ga irin amosan nan ya dame su a baki, to su lazanci aswaki. An gane? Zai tafi. Sannan wayurhibul aduwa, yana tsorata abokan gaba. An gane? Yawwa, abokan gaba. Ai an ce akwai wani hadisi, akwai wata runduna da Sayyidina Umar ya taɓa tura ko yaƙi. A wani asari an ce an je aka dinga ba ta kashi, abubuwa ya ƙi yiwuwa. Kuma ana ganin da an je abubuwan malam za a ga an samu nasara, amma sai a ga kwana da kwanaki malam, watanni a biya gagara. Aka aiko Sayyidina Umar, har yanzu ga halin da ake ciki. Sai na Umar ya ce a duba farillan Allah ba abin da aka bari. Kaji daga cikin ƙayoyin yaƙi, a duba farillan Allah ba abin da aka bari. Aka ce duk an bincika komai ana yi. Aka ce to a duba sunnoni fa. To aka duba, ana bincike, ana bincike, sai aka ce to ai an gano cewa tun da aka tuba aswaki ba. Sai ce a ɗauki aswaki. Aka je malam aka ɗauki aswaki malam ana yi, kowa ya ce kara ina yi. Ai an suna gano suka ce kai wayannan mutanen hannunsu ma suke ci. To yanzu suka same mu. Wai hannun su abin da suka hango hannun su ma suke ci. To wannan an suka same mu sai abin da yayi. Saboda haka Allah ya rusa abokan gaba a wannan lokacin. To saboda haka sannan waya siful khalqa, Sannan yana sifanta halittar ɗan adam tana yin kyau. Sannan wa yaqda'ur ruduba, yana kuma yanke wato ruduba, irin sanyi na jiki. Wayan fa'ulul giza, sannan yana amfani ga abincinka, amma in ka ci abinci narke, yana amfani wajen narkar da abinci. Sannan wa yubaddi ushayba wal harama, yana sa jinkirin furfura da tsufa. Malamin sai a ƙoƙari. Wa yahdumu da'am, sannan yana wato yana sa abinci ya zama ya narke. Sannan wa yuzakkiru shahadata inda al-mauti, in an zo mutuwa yana tunasantar da kai kalmar shahada. To ba mu sani ba dai makilin ma yana yi oho, amma dai shi abin da muka sani asuwaki dai gashi abin da aka faɗa. Sannan wa yusahilun naza, yana sauƙaƙa wato ciran rai. In an zo cire ran sai ga mutum ya ransa ya fita ba wata wahala. Sannan wa yurgimu shaytana, yana kuma turmuza hancin shaytan. Sannan wa yuqawwil aqla wal jisma, yana ƙarfafa jiki da kuma hankali. Wa yurusu sa'ata wal gina, sannan yana gadar da yalwa da wadata. Eh, sannan wa yuzhibul alam, yana tafi da raɗuɗa. Sannan wa yuskin suda, yana kuma tafi da yawan ciwon kai. Sannan wa yuskin wajhul adras, sannan yana nutsar da ciwon wato dadashi. In ana yi haƙorin yana ciwo ko kuma dadashin yana ciwo, to yana tafi da shi. Wa yazidu fil mali, sannan yana ƙarawa a cikin dukiya. Can arziki, nan kuma dukiya. Wayan mil walad, sannan ina sa yaro ya dinga tofu, yana ƙara girma. Sannan wa yudahirul qalba, yana kuma tsarkake zuciya. Wa yajlus sada, sannan yana wato yaye ciwon kai. Wa yubayyidul wajaha, sannan yana haskaka fuska. Wa yajlul basara, yana kuma haskaka gani. Ko mutum ganinsa ne ya zama ya ɗan yi karanci, to ya lazumci yin aswaki. Wayun balgam, sannan yana tsantsame majina. Wai wasi'ur rizqa, an gane ko? Sannan yana yalwata arziki. Sannan wa yufrihul katabata min mala'ika, yana farantawa marubuta daga cikin mala'iku. To wannan kaɗan daga wannan an faɗa abubuwa sun kai sun wuce 30, 31 ko? To wayannan duka wannan kaɗan ne daga cikin wannan jawabi da sun ce don guda 40 ne ma. An gane? To wa alal qawli bi istihbabihi, akan magana cewa mustahabi ne ba sunna ba, an gane ko kuma sunnan ne, fa ya ta'akkadu istihbabu fi khamsati awqatin. To wato yana da ƙarfi a wajen gurare guda biyar. Wayannan guraren lalle a lazumci yin aswaki a gurin. Na farko inda salati, a lokacin da za a yi sallah, sawa'un kana ita da haru lahabi ma'in aw turabi, zai wani tsarki da ruwa ne ko kuma tsarki zai da alwala, to ana son mutum ya yi aswaki. Aw yusalliha bila dahara, ko ma zai sallama ba tsarkin, inda mai kulbi zalika, a wajen wanda yake faɗa wannan magana. An gane? To ana son dai a yi aswakin. An gane maganar? Misali kamar wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman ɗin nan, wanda bai samu ruwan alwala ba, bai samu gurin tayammama ba, ba an ce zance guda huɗu ba ne ba, yusalli wa yaqdi, aka sama qala malikum wa asbagu yaqdi wala adawu li ashhaba, ko eh wanda bai samu gurin wannan mata bai ita ya kamata a yi wancan mutum. Eh, ko ba haka ba? Ba tunda dai malaman lahallari sun san wannan waƙar, ko eh, ko ba haka ba? Masana lahallari ko da yake, to Allah ka kyauta. Ka san akwai bambanci tsakanin akaram kallahu wanda su iyayensu yan farauta ne da kuma wanda iyayensu kuma sai dai addu'a. Allah ka kyauta. Eh, shi sa shigowa fa aka yi duk aka bata harkar. Wallahi malam, shigowa aka yi wasu mutane daban da ba a san su a cikin harkar ba suka bata lamarin. Wannan shine abin da ya faru. Duk wanda yake kishin al'amarin ya san abubuwan da yake faruwa kenan. Kullum ina buga misali, ba yadda za a yi a ce research ya ba da karatu, ba zai yiwu ba a ce research. Malam yana gaya mana, shi Abdullahi Gwandu ya ce wal ilmu la ta'khuzu an sahafi wala huruful zikr an katibi. Ba a karɓar karatu a gurin ɗan research. Yau su ne duk malaman su suka zama su ne malamai. Wani ma ƙarar zai gaya ma cewa jiya jiya na duba hadisi, na karanta wani hadisi jiya a wajen wa'i ba koya ma, wa'i koya ma. Abin da ake so shine yayin da zaka bayar koyo a wajen malamai ka zo ka bayar. Amma jiya na bincika na gano wani hadisi kaza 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 kaza, kuma haka ka zo ka tsora mutane. To wannan shine abin da ya faru. Da za su yi mana, da za su kyauta irin wayannan mutane wayanda kowa ya kama sana'a sana'a gidansu, haka ake cewa ba, kowa ya kama sana'a gidansu shikenan sai a huta.
In farauta ne iyayenka suke, kai koma ka dinga farauta, shikenan sai a zauna, wallahi sai ga an samu nutsuwa. Ba shuɗi, amma ka ƙyale masu ɓangaren su zauna su yi abin su wanda dama an san su a cikin harkar tuntuna a kanta suke ko wani abu makamancin haka. An sani ba sharɗi ne dan ka zama dan malami ka zama malami ba, ba sharɗi ba ne. Ai nan mun faɗa wata rana, Imam Malik, Allah ya da shi, akwai ɗansa mai suna Yahaya. Yahaya ɗan binni ne, an gane? Ana zaune Maliku na ba da karatu, kawai sai ya sa kayansa ya fice. Eh, Yahaya ɗan Imam Malik. Kuma abin yana damun Imam Malik. Ran nan da kansa sai ce mimma yuhawwinu alaina amr Yahaya. Yace abin da yasa lamarin Yahaya yake hutar da mu, yake sa muke samun nutsuwa, ya ce saboda dama shi wannan aiki na ilimi ba a gadansa. Yace ba mu san wani wanda ya gaji ɗansa ba, wanda ya gaji babansa a harkar ilimi ba, in ban da Abdurrahman ibn al-Qasim. Malaminsa ba, ba ɗalibin ba. Abdurrahman dan Qasim, domin na gaya mana Abdurrahman ne dan Al-Qasim dan Abubakar Siddiq. Al-Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq. Jikan sayyidina Abubakar ne. Malamin Imam Malik ne. To shi sunansa Abdurrahman. Al-Qasim ku dan Muhammad, ai kowa ya san yana cikin fuqaha saba ko? Fa khuzu fahum suwaye Abu Ubaidillahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakar, Urwatu, Qasimun, haka shine Al-Qasim din. Shine Al-Qasim din. Yace to ba wanda ya gaji babansa a wanda muka sani, inji Imam Malik, in banda Abdurrahman dan Qasim. Malamin Imam Malik. Shi malami ne, babansa ma malami ne. To saboda haka irin wannan su ne masu cewa an abihi an jaddihi. Ya rawaito daga babansa, ya rawaito daga kakansa. An gane? To amma dai babu shakka shigowar wayanda ba su ba, an sani cewa alfahari da iyaye babu kyau. An fahimta? Yawwa, suna faɗa cewa izabta harta bi aba'in zawi ko na'am sadaqta walakin bi sama waladu ko idan kai alfahari da iyaye masu girma kai gaskiya, amma tir da wanda suka haifa. A yana sha gaya mana kissar Hajjaji wata rana ko ya kira wani, ka san shi Hajjaji in ya zo in ya kira ka, to tambayoyinsa a gurin ka tashin hankali ne, saboda ko ka ba da amsa daidai ko kuma kabari na jiranka. Ya zo da wani ya ce a anta isamiyun am izamiyun? Hajjaji ya shiru, ai mutumin nan ya shiru, sai ce ana isamiyun wa izamiyun. Sai ku yi dariya, ya ce a ya ce masha Allah, ya ce to so lafiya. Sai da ya fita sai wani tare shi, ala malam ka me ya bambancin isami? Ya ce wallahi ni ma duk ban sani ba. Ya ce wallahi duk ban sani ba. Ya ce kawai auna ne, idan isamiyin ne matsala to izamiyin din ya tsayar da ni, in izamiyin ne to haka na takuɗa a samu ɗaya da za a samu a fita. Ashe wai abin da ake nufi shi isamiyun, ai shi izamiyun shine mutumin da yaftakhiru bil izamil wato rufat, alfaharinsa da irin kasusuwa, ma'ana kakanninsa yake alfahari da su. Shi kawai ai dan malamai ne, dan waye shi, dan mawadata ne, dan waye, amma kuma shi babu. Kaga alfahari yake da iyayen kenan, amma shi babu labari. Shi ku isamiyun ba ruwansa da maganar iyaye, shi ne kawai ya nemo madadin da kansa. An fahimta? To sai ce ai shi Hajjaji sai izatan tunda ya ce ana isamiyun wa izamiyun, ma'ana shi dan dangi ne, ma'ana dan manyan mutane ne, sannan kuma shi ma babban mutum ne. Ma'ana shi din bayan ya gada kuma sannan ya nema da kansa ya tabbatar ya samu. Shi sa yayi alfahari da shi sai ta to shi kenan sauka lafiya je ka. To saboda haka wannan shine, Allah ka sa mu dace. To inda to saboda haka wannan da aka ce yusalli wa yaqbi ko yusalli wa yaqbi aka suma qala Malikun wa asbahu yaqdi wal adau al ashhaba. To kaga malam Ashhabu shi ya ce kawai wato ada'i ya sallasa kawai a haka, ma'ana ya sallasa ba alwala. Kun gane magana ko? Mutum ne ya rasa ruwa, an gane, ya rasa kuma gurin da zai taimama. Ina misali, an kulle shi a irin wato kurkukun Iddo ko kuma wata ƙasa dai haka wadda arna dai tsaba kawai, ba gurin duk ko ina gurin ƙazanta ne, ba gurin da za a samu taimama, ba gurin alwala. To a irin wannan gurin sai lokacin sallah ya za a yi? Ita kuma sallah ba a san lokaci ya zo ya wuce, sai an yi sallan nan dole. To zan tuka ne guda huɗu a cikin mazhaba. Maliku ya ce sallah ta saraya, rama ta ya saraya. Dan Kasim ya ce a'a, ya sallar a haka, sannan in ya samu dama kuma irama ta.
Anan aka yi baran-baran tsakanin Maliku da dan Qasim, ko ba gane ba? Yawwa, to shi kuma malam Asbagu sai ce a'a, ai tunda ba dama alwala, ita sallah sai da alwala, saboda haka a bar sallah sai ya samu alwala yayi. Sai kuma malam Ashhabu shi kuma sai ce a yi sallah sai yanzu, domin shi ai an ce idan na umarce ku da lamari ku zo da shi gwargwadon, to gwargwadon ikon sa yanzu shine sallah, yi sallah haka. To kaga shine alal qauli, shine wannan magana, aw yusalliha bila daharatin inda man yaqulu zalika, zai sallah ba tare da tsarki ba a wajen wannan. To zaka ce a irin wannan ma mutum ya aswaki, to tana bai samu ruwan alwala ba, halaka ba ta bana ya zai samu aswaki ko? Amma dai wannan misali ne ai, ba sharadi ne sai irin wannan abun ba. To wa inda wudu'i, haka nan da gurin alwala, wannan gurin kamar karo mai yayi ko yawa, to sai a kewaye ɗaya yawa, domin an ƙirga za mu ga shine na biyu ko. Wa inda qira'atul qur'an, a wajen karanta qur'ani shi ma sai a yasuwaki, an gane? Yawa, wa in domin akwai ruwaya da ta zo mala'ika na sa bakinsa a bakin mutum yayin da yake karanta alqur'ani, an gane? Saboda haka mutum sai ya wajen karatun alqur'ani kada ya zamanto ya san bakinsa yana bashi, ya zama ya aswaki. Wa indan tibahihi min an-nawmi, da lokacin da ya farka daga bacci shi ma ya aswaki. Wa inda tagayyurul fami, da yayin da bakin mutum ya zama ya canja, shi ma ya sake aswaki, an gane? To wannan su ne guraren da ake so mutum ya zama ya yi aswaki. To amma tambaya, shi makilin kuma fa, shi makilin fa, A wani yan boko ne aka ramar kalla baka yi? A dan boko ne kai kenan. To ana ji ko? Shi wato yin aswaki a yin makilin ba laifi ba ne ba, amma kullum na gaya wa wato almajirai kada makilin ya shagaltar da mu gabarin aswaki, an gane? Kowanne da matsayinsa. Wannan mu ɗauke shi na ibada, an fahimta? Na ibada, sannan kuma ga fa'idodin cikinsa, ga su mun karanta su yanzu, mun karanta kaɗan daga cikinsu, an gane? Shi kuma wannan mu ɗauke shi saboda akwai wasu al'amura da muke ci na zamani da ba irin na wancan zamanin ba, an fahimta ko? To sai mu amfani da makilin saboda goge su da sauransu. Saboda haka idan an yi haka shikenan, kaga kowanne an bashi matsayinsa. Amma kai ya zama to ka fifita kai a gurinka ka fifita, sannan kaka yadda shi makilin ka yi shi cikin azumi. In kai makilin cikin azumi ka tabbatar da ba ka da azumi a karam kallah. Yawwa, amma shi kansa aswakin akwai jauza wanda mai Akrabul Masalik ya faɗa cewa idan kai da jauza shi ma azumin ka ya kare. Saboda me? Saboda akwai ɗanɗano a cikinsa. To tunda akwai ɗanɗano shi za ka so ka sami arak, an fahimta? Arak za a gan shi shi kawai ba wani ɗanɗano a cikinsa, sai ka yi aswaki da shi, ba ka da matsala da shi, an fahimta? Amma kowa ya sani makinan akwai ɗanɗano, to za ka yi aswaki da shi a cikin sallah, kai ce za ka yi a cikin azumi, wannan kuskure ne. Allah ka samu dace. Wannan ga za mu tsaya nan ko? Eh, na'am.
Cewa iza au aba bil ula.
Na'am.
Sai zama wankewar farko bai cika ba, ya ballama.
Mm. Eh.
Sai wanke ta biyu da ta uku amma da niyyar mustahabi.
Eh, to ai nan ma an shiga matsala, tunda har yanzu ba a wanke ba. A shi ne za mu kawo magana shi a ciko a nan wajen dan a gane hatsarin da ake yi daidai ƙarƙashin wannan maganar. Eh, saboda haka mu san wannan, shi sa dole sai ka san yadda ake yin alwala. Yawwa, kaga alwala in ka karɓi ta wajen malami ya koya ma ga yadda zaka ka tsira. In ya karantar da kai ga yadda zaka yi, ka sani. Kai ka san cewa in ka zo wajen wanke fuska sai ka yi muja, wato sai ka kula da alwatara, an gane? Tattare tattaren nan na goshi, sai ka kula da wato zazan hancinka, sai ka kula da duk abin da ka sani na ko ina sai ka wanke shi. To a wankin nan na farko ka tabbatar da cewa ka wanke yadda ya kamata, an fahimta? In ka ya wanku fa ni'ima, in bai wanku ba to sai ka ce a wanki na biyu cikamakin wajabcin nan ne. Amma ba za ka yi wanki huɗu ba, ukun za ka yi tsatsak, an fahimta? Yawwa, to wannan shine, Allah ya samu dace.
Ko malam, kamar a maganar da kai na ƙarshen nan na maganar mutum ya je inda babu ruwan da zai alwala kuma babu wajen da zai taimama.
Na'am. Eh.
Akwai wasu abokananmu da suke zuwa irin yin gawayi cikin daji ɗin nan a jihar Nasarawa.
Na'am.
Sai aka taɓa yin ruwa a gefen wani kogi, sai dorinar ruwa ta fito ta biyo su. Da ta biyo su sai suka hau saman bishiya.
Na'am.
Sai da suka kwana 5 a saman bishiya, tana ƙarƙashin bishiya bata bar gurin ba.
Subhanallah.
To kaga su ma sun haɗa irin wannan.
Eh, sun shiga ƙwarai kuwa. Idan ma sai ita mana.
Ai ita ma waccan waƙar da muke karanta ɗazu, ai akwai maganar Qabisi ko? Wadul Qabisi zurrab yumi bi ra'sihi wato li ardin ko? An ce shi malam Qabisi ya ce a lokacin da aka ɗauki ƙaulin malam Ashhabu na ƙarshe, wal ada'u li Ashhaba ko? To a wannan lokacin shi malam Qabisi ya ce to mutum ya yi ishara kamar yana yin taimama a haka, yawwa, li'aidin wa wajahin ko littaimumi matsala ba, sai ya nuna kamar taimama yake, ya bugi iska kawai ya shafa, ya ƙara buga iska ya shafa fuskar ba shi kenan magana ta wuce ba, sai kawai sallarsa haka. Yawwa, so haka a wannan yanayin sai mutum ya haka, sai ya sallarsa kawai, shi kenan magana ta wuce. Yawwa, sai ya sallarsa haka yana mai ima'i. Yawwa, kai je garin neman ruku ya faɗo, a'a, ya sulluɓo haka magana ya san matsala. Saboda haka sai yi imana, ai shi sa sai yi ima'i daidai gwargwado. Allah ka sa mu dace. Eh, za a karɓa, za a karɓa. Eh, malamin ne wai aikin da aka bayar za a karɓa yanzu. To ka zo da shi kai? A?
Ai a kara makalla abin da aka yi magana an ce akwai wani guri a alwala ana wanke shi sannan kuma ana shafarsa. Ai hannu ne.
Kuma wajibi ba. Ai ba wai iya abin nan ba, wajibi a wanki, wajibi a shafa. Hannu ne?
Hannu ne.
A'a, a'a, ina ruwanka? Wai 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 wannan. Mu je ma yalla bai.
Na'am, hannu ne a kara makalla.
To.
Tunda za a wanke shi na farko Sannan kuma ga shafa ta take wajibi ne farilla.
Now. Shafa kuma?
Eh, za a wanke shi ana shafa shi.
Yalla bai. Oh, yeah. Wato yalla bai. Wannan tambayar ta ka amsa ta ka ai dabara a cikin ta. Ai mu a gurin mu hannu ba ma shafa sa, wanke shi muke yi. Ai kaga mun shafa hannu to tayammuma muke yi. Amma hannu wanke shi ake gaba ɗayansa. Yau so da haka na'am.
Fuska ce.
To ido.
Idan za ka yi alwala, dole aka wanke wannan lungun ka shafe shi.
Eh. Na'am.
Saboda hadisin Abdullahi ɗan Umar, wanda Allah yake magana ƙarƙashin wannan yauwa, sai Abdullahi ɗan Umar sai yake ɗaga idon sai ya zuba ruwa saboda janabar nan.
Mhm. Allah Musa sallallahu alaihi. Ta kulli sha'aratin janaba. To. Eh.
To shi yasa alwala dole sai ka bi saƙon nan ka wanke ka shafe.
Eh. To jama'a ku ji da kyau. Wannan karatu yanzu fara jin sa a duniya. Daga bakin Man Salisu. Eh, daga bakin Man Salisu. Kuma a ina zuwa ai sai mun warware wannan karatun. Ai wannan karatun mun yi shi a Muwadda. Ko? Sai muka ce wannan yana daga dalilin da ya sa Maliku ya Muwadda. Kuma daga dalilin da ya sa shi wanda ya umarce shi daga cikin shugabanni cewa ya rubuta Muwadda don ya kautar da al'umma daga tashdidatu Ibn Umar, ko tsananci tsanancin Ibn Umar da kuma irin tasahulat, an gane, na Abdullahi ibn Abbas. Shi Abdullahi ibn Abbas akwai sauƙi da yawa, shi Abdullahi Ibn Umar akwai tsanantawa da yawa. Daga cikin tsanantawa nan tasa shine wanke, wato zuba ruwa, eh nan muka faɗa, zuba ruwa a cikin idansa wajen wankan jaraba. Har ma aka ce wannan ne dalilin da yasa ƙarshen rayuwarsa ya makanci. An fahimta? Sai aka ce to wannan ba laysa al'amalu ala zalika, aiki baya kan wannan. Saboda haka ba kuma ma yanzu mu me ya kama nan muna aula ka kai mu wankan jaraba.
Abin da ya sa ai wai da
Kai istinbadi. Shi ne ai magana, shi ya istinbadin wannan zancen. Aka fi kalla muna zuwa. Man Kabiru yawa.
Akramakallahu, ni ina ganin tafin hannu ne.
To.
Saboda tafin hannu za a wanke shi sau uku.
Eh.
Sannan kuma duk sa'ilin da za ka shafa dole da tafin hannun za ka yi.
Za a yi shafas.
Ba za ka juya kai da baya ba.
To wannan malam Kabiru ya kokarta, amma dai ta dabara ce wannan amsa. Kuma amsa ba ta zo ba har yanzu. Man go.
Ai kayakai ne nan.
Kaya kai.
Eh, na nan ba.
Now. Gaban kunne.
Yawwa, eh, tunda a wankewa fuska za a wanke tun daga wajen kunne nan zuwa nan shi ne.
Eh. Uh-huh. Now.
To lokacin da ka wanke haka nan idan ka zo shafa kunne, to dole shi ma sai hannun naka ya shafi wannan.
Now. Ya taho dole sai ya ba kunnen ya taho nan?
Sai ya shafi hannayen naka, sai ya shafi.
Eh. Kaga dai yanzu shi ma musuwa ya kusa zuwa gurin nan. Amma dai bara mu ji malam akaram kallah, bismillah. Alaikum salam.
A kan kalla kafa
To fa. To ina ruwanku? Na'am, akaram kallah.
Saboda an karanta da fuska guda biyu.
Eh, wa arjulakum wa arjulikum. Na'am.
To daga cikin wanda suka tafi akan cewar shi akwai malamin ma da ya tafi akan gaba ɗaya shafa kafa shafa ake ba wanke ba.
Waye?
Wani malami ana ce masa Abul Fati Muhammad bin Ali bin Usman al-Kharrazi. Ya yi wani littafi ana ce masa wai sa mai suna Alƙawlul Mubin fi
Na'am.
Yake cewa ai a nan cewa Allah ya yi abin idan adafi ya biyo abu hukuncin su ɗaya ne. A can Allah ya ce idan kuntum ila salati
Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu wa arjulikum.
wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Yace to shi yasa a nan hukuncin wanke kafa ba wankewa ba ne, shafa ne.
Masha Allah.
To amma a cikin bayanansa sai ya kawo cewa akwai wanda suka tafi kan cewa duka biyun wajibi ne.
Na'am. Da shafar da wanke wasu.
Eh, daga ciki akwai Hassan al-Basri.
To yanzu dai aka kalla wannan jawabi naka yayi kyau, amma ba ita ce amsa ba. Sannan har ila yau ina a'a, ai kafin karasa, ai tunda ka faɗi wato mahallin niza, ai ka gama magana. Sai dai baka ji karatun da muka yi a lokacin da muka zo wannan gurin ba. Ya kamata ka saurare shi da kyau, ka ji yadda muka yi magana doguwa ƙarƙashin wa arjulukum ɗin nan, da kuma maganar ita kira wa arjulukum da kuma wa arjulakum. To amma ina ga bari in gintse abin nan yanzu.
To aka makala a ɗan ban dama.
Eh. A'a, ai ba ina zuwa magana dai ba dai kafa bace kai a gurinka, to ba ita bace. Shi sa nake so in datse magana gaba ɗaya saboda wannan abin ya kusa karewa. Na'am.
Ai wato nan filifin ne.
Shi fa ya dage. To ba mu so ai ka gama naka ai.
Idan ka zo wankewa fuska, dole za ka wanke nan.
Eh. Eh. A'a, shi kai ya faɗa yanzu an ce ba shi ba kuma sai ya ƙara. Yanzu da kai haƙuri ma musu babu. To man sa su bismillah.
Wato nan ne shafa.
Wannan karatun mun yi shi jama'a. Ina ta mamakin yadda aka manta har aka dinga yawo. An gane ko? Idan za a wanke fuska daga ina ake farawa? Matsarar gashi na al'ada. In za a shafi kai daga ina ake farawa? Matsarar gashi na al'ada. A'a. Wannan fa shine fa. Wajibi a wanke saboda wanke fuska ta nan ake farawa. Wajibi a shafa saboda shafa kai ta nan ake farawa. Wannan shine kawai magana ta wuce. Allah. Yawwa. Eh? Yayi kyau, na'am.
Za a yi mana ƙarin bayani.
Game da
Misali a shi wai akwai malamin shi kuma da ya ce wai idan ka sa idan mutum ya sa wufi to shafa wajibi.
na'am.
In an zo alwala.
Na'am.
Misali a ce dama can ya yi alwala, sharaɗan wufi ya cika su. Idan ya zo yin shafa a lokacin shafa ce wajibi. Amma idan ba wufi wankewa ce wajibi. Shi yasa ni na tafi akan.
Ai shi sa na ce maka da za ka daure karatunmu da muka yi na daidai wannan ayar. Ana ji? A samu a ji shi, don na jin ba a samu zuwa makaranta ba lokacin. A samu a ji shi zai warkar da duk wannan bayanan mun yi su, wannan da kake faɗa. Kuma mun ka kawo.